Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mun sake dawowa da wani bidiyo mai taken ka taɓa auren malamin makaranta? To auren malamin makaranta yana da fa'idoji da yawa. Ku biyo mu a hankali domin ku ji su. Barkamu da dawowa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan karan ne kuka fara a sauraron wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi, ku danna mana wannan alama ta subscribe, kuna iya yin liking kuma ku iya yin sharing. Muna godiya. A kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon, yau zai yi magana ne akan wato batu irin na aure, auren ma kuma na malaman makaranta. In na ce malaman makaranta, ina nufin kowace irin malama in dai makaranta koyarwa take a makaranta. Allah ya wadata su da wasu halaye wanda duk wani namiji zai so ya ga ya auri malamin makaranta. Za mu fara da na hali na farko. Ita malamin makaranta a koda yaushe ba ta da dogon buri, tana da buri daidai gwargwado. Ba ta faɗaɗa wa kanta cewa sai na mallaki kaza, sai na mallaki kaza a rayuwa, ko sai na samu kuɗi adadin kaza. Duk irin yanayin da malamin makaranta ta tsinci kanta tana haƙuri da shi, kuma za ka ga ta cikin wato wadatacciyar zuciya. Sai abu na biyu, hali na biyu shine ga malamin makaranta, wato malaman makaranta mata suna da wato kyakkyawan mu'amala. Idan ma akwai wanda ba su da shi to kalilan ne, masu kyakkyawan mu'amala sun fi yawa. Duk inda malaman makaranta take za ka ganta tana faran-faran da jama'a. Duk inda ta zo ko baƙunta ne sai ka gane cewa wannan malama ce, wato kowa nata ne a rayuwa. Duk kuma irin yadda halinka yake za ta iya zama da kai daidai gwargwado. Sai hali na uku na malamin makaranta da duk wani namiji zai so ya aure ta shine idan suna son ka a rayuwarsu to ba sa yaudara. Malamin makaranta zai wuya ka ta yaudare ka, amma ba ta son ka ba za ma ta bata ma lokaci ba, za ta sanar da kai domin Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amma idan tana son ka malamin makaranta ba za ta taɓa yaudarar ka ba, babu ita, za ta nuna ma soyayya ce tsantsa. Sai hali na gaba irin na malamin makaranta da zaka so ka aure ta shine ita malamin makaranta a rayuwa Allah ya ba su haƙuri da juriya da irin yanayin da suka tsinci kansu na rayuwa, na daɗi ko mara daɗi. Don haka kaga babu yadda za a yi ka ce ba za ka so malamin makaranta ba. Sai hali na gaba shine wato malamin makaranta tana da zuciya irin ta taimakawa. A duk yanayin da malamin makaranta take ciki, ko yaya ne idan ta ga mai neman taimako za ka ga tana ƙoƙarin taimaka masa, ko da ƙarfinta ko da aljihunta. Don haka wannan hali ne da duk wani namiji zai so ya auri mace mai irinsa. Sai halayya ta gaba na malamin makaranta wadda duk wani namiji zai so a ce ya auri mace mai irinsa shine wato malamin makaranta suna da wata basira ta iya kwantar da hankalin mutum. Idan aka ce yau ka auri malamin makaranta, to wajen ɓangaren ka shiga wani yanayi da zaka buƙaci a kwantar da hankalinka, a daidaita ma zuciya, ka samu nutsuwa, to sai malamin makaranta. Idan kana da malamin makaranta to ka huta, sai dai mu ce maka san barka. Don haka in baka da malamin makaranta a matsayin mata, ka yi ƙoƙari ka auri malamin makaranta. Sai hali na gaba shine wato malamin makaranta Allah ya ba su wato ilimi bayan wanda Allah ya halicce su da shi, wato suna kuma da ilimin koyarwa. Malamin makaranta da a inda take zaka ga suna da wannan wato wasu dabaru na iya sa mutum ya fahimci abu wanda bai san shi ba, amma ka sani baka san shi sosai ba, suna da dabarun iya sanar da kai ka fahimce shi sosai. Don haka wannan ilimi ne na koyarwa. Malaman makaranta mata Allah ya hore musu wannan. Don haka kai ƙoƙari ka mallaki malaman makaranta a matsayin matarka. Sai hali na gaba shine wato su malaman makaranta kamar yadda muka faɗa, Allah ya ba su wato ƙwarewa wajen ba da tarbiyya. Malaman makaranta za ka ga musamman mata sun iya tafiyar da yara. To duk wanda aka ce ya iya tafiyar da yaro ya ba shi tarbiyya, ina ga wanda kuma ba yaro ba ne ya mallaki hankalin kansa. Kaga tafiyar da wannan da kuma ba shi tarbiyya ba wahala zai masa ba. Don haka in ka auri malamin makaranta baka da damuwa wajen saita rayuwar 'ya'yanka da ba su tarbiyya ta gari. Sai hali na gaba, wato malamin makaranta Allah ya bata ƙoƙarin iya biyayya ta aure, ba ma ga aure ba. Duk wanda aka ce yau shugaba ne ga malamin makaranta, za ka ga suna ko ya girme su, to za ka ga suna ba shi daraja da girmamawa ta haƙiƙa. To balle kuma mijin aure. Malamin makaranta Allah ya bata iya kula da miji da kuma yi masa tarbiyya da biyayya ta aure. Sai hali na gaba wato shine Wato ga su da wato riƙe addini da ibada, babu wasa wajen wannan. Malaman makaranta za ka same ta da ƙoƙari wajen iya kula da ibada da kuma kiyaye dukkan wasu shari'a na addini. Don haka kai ƙoƙari ka auri malamin makaranta domin ka ci gajiyar irin wannan halayya na malaman makaranta mata. Sai kuma wato abin da ya shafi tsafta. Malamin makaranta ƙarshe ce wajen tsafta. Duk inda malamin makaranta take, zaka ga duk yanayin da take ciki, komai rashin kyan muhallin da take ciki ko suturar da take ciki, zaka ganta cikin tsafta gwanin sha'awa. Don haka ya kamata a ce ka mallaki malamin makaranta a matsayin matarka. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za ku tara a gaba domin samun makamantan bidiyo irin.